Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a kan Bauchi. Domin ci gaba da Alƙur'ani hikima da tafsirin sa na neman albarkar Allah cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muke 8 ga watan Ramadan shekara 1447, wanda ya dace da 25 ga watan biyu na shekara ta 2026. Muna cikin suratul Isra, mun yi karatu zuwa aya ta 57. Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura." Ya Allah ya ce a gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Allah ya barka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ قلنا لك وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Allah madaukakin sarki ya ce: wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Babu wata alƙarya, babu wata al'umma cikin al'ummomi na kafirai a baya, illa nahnu muhlikuha, face mu ne masu halakar da su, qabla yawmil qiyama, tun kafin ma tashin kiyama ta zo, aw mu'adhibuha azaban shadida, ko kuma mu azabtar da su da azaba mai tsanani tun a nan duniya. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan ya tabbata a cikin littafi a rubuce. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun. Ba komai ya hana mu aiko da ayoyi irin waɗanda mutane ke tambaya akan a aiko da su ba, illa an kazzaba biha al-awwalun, sai dai saboda waɗanda suke mutanen farko sun karyata irin waɗannan ayoyin, sai muka halakar da su. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Dama ba komai yasa muke aiko da ayoyi ba sai don tsoratarwa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Ka tuna yayin da muka ce da kai ai Ubangijinka ya kewaye mutane da saninsa da kuma kudurarsa akan kowa da komai. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, ba mu sanya abun ganin idon nan wanda muka nuna maka ba, Illa fitnatan linnas, sai don ya zama jarabawa ga mutane. Wa shajaratul mal'unata fil Qur'an, da kuma la'antacciyar bishiyar nan da aka ambace ta cikin Alqur'ani. Wa shajaratul mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifu, muna tsoratar da mutane, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira, sai dai ba abin da yake ƙara musu sai ƙara kangarewa mai girma. Ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya gaya mana yadda ya tanadar da azaba ga waɗanda suka kafirce masa, kuma ya ce dukkan mutane nagartattu da bayan Allah masu tsoron Allah suna tsoron azabar Allah. Ya ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Dukkan waɗanda wasu ke ɗaukawa a matsayin su ma iyayen giji ne, su ma suna iya biya wani wata buƙata, suna iya amsa addu'a, suna iya tasiri akan Allah ya yi ko kar ya yi. Allah ce su ma masu nema ne a wurin Allah, kuma suna kwaɗayin samun rahmar Allah, suna kuma jin tsoron azabarsa. Sai Allah ya cika a wancan ayar da cewa hakika azabar Ubangiji ka abun tsoro ce. To shine nan Allah sai ya ci gaba don ya gaya maka yaya irin azabar Allah take, banda ta lahira ma fa akwai ta duniya. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, babu wata alƙarya cikin waɗanda a baya suka yi zamani. Nace alƙarya ana nufi gari, wannan garin sawa'un ƙarami ne ko babba, kowane irin civilization, kowace irin nation, kowace irin al'umma da suka rayu a baya, illa nahnu muhlikuha, mu ne masu halakar da su. In ka ji wata al'umma bata sha da daɗi ba, Allah shi mu muka yi aiki. In ka ji waɗansu sun rayu sun ji daɗi amma an katse daɗin, an halakar da su, sun zama labari da tatsuniya, mu muka yi. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah. Allah yana faɗa ma al'ummomi da su ji tsoronsa wajen kar su tsokano azabarsa, saboda shi Allah yana iya azabtarwa ba sai an je kiyama ba. Illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamah, mu ne masu iya halakar da al'umma tun kafin ma tashin kiyama ta zo. Idan suka dace da kaddarar Allah, ta dace da fushinsa a kansu, sai Allah Maɗaukakin sarki ce su tattara su bar masa ƙasarsa. Shi ko Allah idan ya ce ka fita ba tare da daɗin rai irin wannan ba, to ba za ka ji daɗin fitar ba. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ya fatattake su tun a nan duniya. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko kuma mu yi mata azaba mai tsanani. Ba mu ce a halaka su gaba ɗaya irin abin da aka yi mutanen Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, wanda za a ce a halaka kowa sai dai waɗanda suka yi imani ba. A Allah yana iya ya bar ku amma ya rinka gallaza muku azaba, azabar yunwa, azabar rashin kwanciyar hankali, azabar fatara da talauci, azabar annoba, azabar cututtuka. Wanda yana ɗaya daga cikin azabobin da Allah zai iya ɗanɗana muku tun a nan duniya, ba wai sai kun mutu ba. Sai zama kuna raye amma rayuwar ba ta muku amfani ba, kuna raye amma kamar ba ku raye. Sai zama wanda ya mutu mata ya fi ku jin daɗi. To shi ne ma'anar wancan ya halaka ku duk kun mutu, wannan kuma bai halaka ku ba amma yana azabtar da ku ɗaya bayan ɗaya, ko kuma ya haɗa ku gaba ɗaya amma ba ku mutu ba, sai dai ba ku ji daɗin rayuwar ba. Kuma wato harsasai da Allah ke amfani da su wajen harbawa akan mutane don ya musu azaba suna da yawa. Harsashin yunwa kaɗai in Allah ya ɗora wa mutane ai ya ishe su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, ko Allah ya sanya wa mutane tsananin tsoro da rashin zaman lafiya da rashin aminci, wanda ya kashe wannan, wanda ya kashe wancan, wancan ya kashe wannan, fitina ta dan fara labawa kan sai ta bullo ta can. Wannan ma kaɗai azaba ce, azaban shadida. Wal ju', ko Allah ya aiko muku da yunwa, kun yi noma amma ba a samu albarka ba. Kun yi noma gashi nan kana gani sai dai ka ga su a tirela ana wucewa da su, amma ya yi tsada da kai ba za ka iya saya ba. Wannan yana cikin azabar Allah mai tsanani. Ko manomin ya noma amma shi ma bai samu ya amfana ba, ya tara, ya noma, ya sayar, kuɗin kuma ya zo bai amfana da shi ba. Wannan ma duk azaba ce. Shi ne naqasun min al-amwal wal anfus, da Allah ya kawo muku cututtuka da za ku yi ta mutuwa da annoba, wa samarat, da ƙarancin kayan cimaka. Duk wannan yana daga cikin azabobi da Allah zai iya ɗora wa mutane.
Tun a nan duniya, ba dole sai ya halaka su ba. Aw mu'adhibuha azaban shadidan kana dhalika fil kitabi mastura. Wannan ya tabbata a cikin littafin Allah a rubuce, bi ma'ana maktuban mahfuza, a rubuce ke kuma a kiyaye, cewa duk waɗanda suka saba ma Allah a wannan duniyar ta hanyar sun ce a ba su aya, sai aka ba su, sai suka ƙi su yi aiki da aya. An fahimta? To Allah Maɗaukakin sarki zai iya kama su, ko ya halakar da su, ko ya saukar musu da azaba irin ta suna gani a duniyar ba su mutu ba, amma suna wata irin rayuwa ta sun la ya mutu fiha wala ya haya, shi bai mutu ba kuma shi bai rayuwa. Shi ne kana zalika fil kitabi mastura, wannan a rubuce ki a cikin littafin Allah cewa in kuka yi sai ya mutu. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba komai ne ya hana mu rinka saukar da ayoyin da su suke nema ka yi musu ba. A cikin wannan surar a can gaba za mu ji yadda aka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na kurewa, na keke da keke, wai su ga cewa in shi annabi ne da gaske. Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Kun ji ƙalubale. Suka ce ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana wata aya da za mu tabbatar kai manzon Allah ne. Wa'azi zalla da ayoyin da kake karanta bai isa ba. Abin da muke so kai mana shine wannan garin na Maka da babu ruwa a ciki, ka sa kawai ruwa ya bubbugo, kawai mu ga wurin ya zama fadama, kawai mu ga wuri ya zama ruwa yana fitowa, ga kogi, ga idandunan ruwa, ana wahala kafin a samu ruwa. Suka ce ba za mu yi imani ba sai mun ga idon ruwa ya kullo a cikin Makka. Kun ji da Allah da suke kalubalantarsa ba zai iya ba ne? Zai iya. Me yasa bai yi ba? Shi da abin da yake faɗa cikin wannan aya. Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab, ko kuma ga kana da wani lambu wurin hutawa wanda a cikinsa akwai gonakin dabino, akwai kuma inabi wanda ake shigowa da su daga ƙasashen waje, kuma muna so mu gani. Ai wurin su sahara ne da duwatsu, ba zai iya ɗaukar shuka ba, amma su suka ce sai mun ga akwai lambu wanda zai zama wuri mai kyau da dausayi, sai ka canza mana ƙasar da ta koma wuri mai dausayi irin na sauran ƙasashe. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, yadda za mu ga ƙoramu suna gudana a ciki yadda muke ganin lambuna a wasu ƙasashe. Kai ma ya zama ka mana nan, in ka mana sai mu yi imani. Shine aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafa. Ka ce mana wata rana sama za ta rutso ai, idan sama'u shaqqat, idan sama'u fatarat. To yanzu muna so a yi haka, ka sa sama ta ɗan faɗo haka, wani ɗan wuri ya faɗo fa, sai mu gane kai annabi ne na gaske. Aw ta'tiya billah, ko kuma duk wannan ma a bar shi kawai, a zo da Allah ya zo ya mana bayani cewa shi ya aiko ka da gaske. Ba kawai kai ka zo kana ta magana ka ce Allah ne ya aiko ka, ina Allah? Ka zo da shi, sai ce wannan shi ne manzona, kun ji mun ji, to sai ku imani da shi, ka zo mana da shi. Kafirci ba abin da ba zai sa mutum ya yi ba. Wannan tsabar iskanci ne, kar ka ɗauka zai sa su yi imani da ba. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati kabila, ka zo da shi da mala'ikun da kake cewa akwai mala'ikun su zo tare suna kallon juna, an yi layi haka sai amma cikin tsari, a sunan sun yi layi kuma muna ganin su suna ganin mu haka ido da ido, ba ku a zo har sai a ci ba, a'a, mu yi magana haka kabila, muna kallon su suna kallon mu haka, sai a yi jawabi, sai mu fahimci abubuwa duka yadda suke, sai shi tafi. Amma kai kaɗan ka kawo ba ku taɓa ganin mala'ika ba, sai ka ce kun yi magana da shi, mu ina muka ba wannan ba za mu gane ba. Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, Kun ga kai ma talaka ne, baka da kuɗi. Ya za a ce Allah ya zaɓe ka kuma ya kasa baka ko gida mai kyau? Ya kamata mu ga kana da gidan zinari, sai ka zama daban, sai mu ce kai, wannan da gaske manzon Allah ne, ya zama daban da kana rayuwa. A amma ba irin wannan rayuwar ko kana rayuwa cikin a ba zai yi ba. Autar kafin sama suka ce kai bai cika ba ma, tun da ka ce Allah ba zai zo ba, mala'iku ba za su zo, to kai ka je ka haura sama. Sun yarda da cewa Allah a sama yake, shi yasa suka ce haka. Ubangiji, iyayen gidansu, iyayen gidan da suke bauta musu, allolin su a nan suna ƙasa, Allah kuma yana sama. Sai su ce autar kafin sama, ka je sama, amma in zaka haura kanka muna ganin ka kana takawa, in kana hawa har mu ga ka bace ca ka tafi. Sai suka kara suka ce in ka je ma ba kar ka bari ruwa ido, walan nu'mina li ruqiyika, ko ka hau ba za mu yadda ba tukunna, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka zo mana da takarda, written note na karatu, wanda a cikin an rubuta takarda daga wurin Allah zuwa gare mu, wasiƙar Allah zuwa gare mu cewa wannan ni ne na rubuta, an cika, an yi komi, an yi signing, an yi stamp na karatu, mu karanta mu gane cewa ai wannan daga wurin Allah ne, ya turo ka, ya baka written note. Amma har kawai ka zo kawai ka ce shi ya aiko ka. Irin wannan abin da suke nema, sai Allah ce ka san abin da yasa ba ma ba su? Shine abin da wannan ayar take cewa wa ma mana'ana an nursila bil ayat, ba gazawa ce ta hana mu in sun ce mu yi kaza ba ma yi ba. Abin da yasa ba ma yi, muna jin tausayin su ne. Illa an kazzaba biha al-awwal, mutanen farko ne suka riƙa tambayar irin haka, amma idan an ba su sai su ƙi imani. To ni kuma ka'ida ce in ji Allah, idan ka ce in baka, to zan sa maka sharaɗin cewa idan kana baka dole ka yi imani, saboda asalin imani ana yi da gaibu ne. Amma in ka ce kai ba za ka yi da gaibu ba, sai na nuna maka wani abu a zahiri, sai na nuna maka kuma ka gani, to fa kana ƙaryatawa sai kawai halaka. To da suka nema, sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanne ka zaɓa? Sun ce a yi musu, ka yarda a yi musu, amma idan suka ƙi imani kuma zan halaka su, ko kuma a bar su ko ka ci gaba da wa'azi ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a bar su ci gaba da wa'azi, in za su yi imani su yi imani, wanda ba zai bai bari, amma a halaka musu ni ba na so. To Allah kuma yana jin tausayin wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce abin da yasa muka ki ba su shine muna jin tausayin su ne sama da al'ummomin baya. Al'ummomin baya muna ba su, suna ƙaryatawa, sai in halaka su, ko kuma ba na so in halaka ku. Don haka shi yasa in kuka nema ba zan yi ba. In za ku yi imani ku yi, wanda ba zai yi ba sai kar ya imani, sai in ya zo lahira ya same ni, amma ba zan muku azabar duniya ta hanyar halakawa ba. Kuna fahimta? Don haka ne sai riƙe ayata, wanda zai ga dama ba zai imani bai riƙe kafircinsa in ya zo ma haɗu, amma ba zai zo ya jawo wa sauran mutane kuma a je a halaka su gaba ɗaya ba. A'a, wanda yake so ya yi imani zai ko bai ga wata aya ba, saboda ba ayar da ta wuce shi Alqur'ani. In ka ga wannan ya ishe ka kai imani, kai imani. In wannan bai sa ka yi imani ba, to innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawu al'azab al'alim. Ko duk ayoyin duniya na aka ba su ba zai sa su imani. To shi yasa Allah ya ce abin da ya hana kenan, kaga ba duk abin da suka nema sai a yi musu ba. Akwai waɗansu abin da suka nema aka yi musu. In ta tare mati sa'atu wancan kankama tun a farko farko ke da suka kalubalance shi, suka ce da shi idan da gaske kai manzon Allah, to ka sa wata da yanzu muke gani na gashi nan ana dandali ne ana hira, ga wata da kowa na ganin ta, sai suka ce ka sa wutar ta tsage. Idan ta tsage ta rabe biyu, yanzu ga wata muna gani, wannan wata ba wani daban ba, kuma dukkan mu duk gari da kowa ya gani a ga ya tsage, to in muka ga haka za mu yarda da cewa kai annabin Allah ne. Kuna fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, kawai sai Allah ya yarda, kawai sai aka ga sama, sai aka wata ta fara tsagewa.
Ta tsage wata faɗo, shine iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Shi yasa masu bincike na sama jannati suka ce sun gano a jikin wata akwai crack inda yake nuna akwai lokacin da a tarihi ta taɓa fashewa. Gashi na Alƙur'ani, iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. A zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka yi haka. Da suka zo suka ce ka wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sun ga ayar suka ce a nuna musu, sai aka suka ce ka ashe wannan babban matsafi ne. Kaga kamar da gaske mun ce wata, kuma gashi fa kamar da gaske, wanda ya iya tsafi. A madadin su yi imani ba su yi kalmar shahada. Wanda Allah ya shirye shi, idan ya ga aya a lokacin sai ya yi imani. Lokacin da aka tara matsafa a ƙasar Masar, aka ce da su kowa ya kawo abin da zai iya nuna bajinta don ya kure Annabi Musa. Annabi Musa yana da wata sandarsa da ya jefa ta a gaban Fir'auna, sai ta zama macijiya. Sai ce a je a nemo masa manyan matsafa su kure Annabi Musa. Kawai da suka zo sai suka jefar da sanduna irin yadda shi yake yi din. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, wani ya zo da sanda, wani ya zo da igiya ya jefa ta. Kawai sai suka zama macizai, kuma bi sihirin azim, kuma macizai manya manya. Wannan abu sai da ya zane Annabi Musa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro, ya ce kai, anya wannan ba za su iya gama da ni ba. Sai Allah ce da shi la ta khafu, har ka ji tsoro, wa alqi ma fi yaminik, ce fa sandar hannunka nan. Sandar sa kuma yar karama ce. Wannan manya-manyan, waɗannan manya-manyan da suke gani na macizai ɗin, kawai sai ta fara fa'ida hiya talqafu ma ya fi duk abin da suka jefa, sai ita kuma ta rinka haɗiye su. Ai shi ma da Musa bai san me zai faru ba, kawai Allah ne ya nuna masa kar ka ja. Yana jefarwa sai ta fara haɗiye su. Su a tsammanin su ta yiwu da ya jefa nasa su sai su daina motsi, sai tasa ta riƙa motsi. Kaga ai shi ma yayi nasa. To da ta zo sai tana haɗiye su gaba ɗaya. To su kuma sun san menene tsafi, sun san menene gaskiya. Saboda haka in kai tsafi fiye da na matsafi, ya san wannan tsafin ya fi ƙarfinsa. Amma in kai abin da ba ma tsafi ba ne, to ya san wannan fa gaske ne. Sai suka gano cewa wannan abin gaskiya ne, don in a tsafi ne ba wanda ya kai su a duniya. Sannan ba tsafin da zai zama wai sai rinka haɗiye nasu kuma shi bai ƙara kiba ba, kuma nasu ya tafi kenan. A'a, wannan sun tabbatar. Suna ganin wannan kawai sai duk suka faɗi kamar sun haɗa baki. Fa ulqiya sa'aratu sujjadan, sai dukkan suka faɗi suka yi sujjada, qalu amanna. Haka ake wa ayar Allah. In ka gani da gaske, to su ma Larabawa da suka gani, a madadin da suna gani sai su ce me? Sai su faɗi su ce amanna bi rabbil alamin. To su kuma qalu sihrun mustamir, suka ce sihiri dai har yanzu ana kai, ga wani kuma an sake wani sihiri dai ana ci gaba. To shi ne daga baya sai Allah ya ce tun da suna karyatawa, to fa su kiyayi suna tambaya ana musu abin da suke tambaya, su kuma ba za su yi abin da suka yi alkawari ba, zan halaka su. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da tausayi irin nasa, kuma ya dace da tausayi da Ubangiji ke wa al'ummarsa. Shine Allah ya ce daga yanzu ba zan sake turowa ba, ko sun nema ba zan yi don su ba, wanda yake so zai yi imani ko ban turo irin wannan ba. Amma dai sun ga ana iyawa kan sun sani, tunda sun ga an yi a baya. Amma nan gaba ma mana ana an nursila bil ayat, ba abin da ya hana mu rinka yi. Kar ka ɗauka gajiyawa ce, a ko ba ma taimakon ka ne aka yi, a za mu taimake ka, amma ba ta turo irin wannan ba. Saboda da muka yi haka wa ɗan baya sai suka ƙaryata. Shi ne Allah ce wa ataina samudan naqata mubsiratan. Ai ga misali nan, mun ba wa samudawa taguwa mubsiratan, bi ma'ana ayatan bayyinatan wadiha, suna ganin ta a fili, ba boyayyen abu ba ne, sun san ba sihiri ba ne. Fa zalamu biha, amma sai suka kafirce duk da ita. Ga taguwar aya ce da suka nema, su suka ce fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo da wata aya, ka zo da wata mu'jiza idan da gaske kake cewa kai annabin Allah ne. Shikenan sai Allah ya ce hadhihi naqatu, hadhihi naqa, Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Shikenan zo ya ga musu ce hadhihi naqatullahi lakum ayatan. Ayar da kuka nema gashi Allah ya ba ku taguwa. Dama babban buƙatar ku shine ruwa. To ga ta nan nan laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yau za ta shanye ruwa, gobe kuma sai ta baku. Yau idan tana shan ruwa sai ku ɗebi ruwa, gobe in ta gama sha ko kuma sai ta rinka baku madara. Wala tamassuha bisu, amma kar ku nuna wa Allah kafirci, kar ku taɓa ta. Fa zalamu biha, sai suka kafirce wa Allah a kanta. An gane ko? To shi ne Allah ya ce fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Dama muna aiko da ayoyi ne fa kaɗai saboda mu tsoratar da mutane. Kar su ɗauka muna aiko da ayoyi ne saboda wasa. Duk ayar da kaga mun aiko da ita to da gaske ne. Idan ba ku ji tsoro ba kuka yi yadda kuka ga dama, to za ku ga kuma abin da ba ku so ba. To a cikin waɗannan ayoyi mun ji a cikin ayar farko Allah ya ce babu wata alƙarya da Allah yake aikowa face shi ne mai halakar da su. Wa ka'ayyin min qarya a'atat an amri rabbiha wa rusulihi fa hasabnaha hisaban shadida wa 'adzabnaha 'adaban nukra. Ita ke fassara maka wannan aya. Allah ya ce ai ba alƙarya ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, da yawa daga cikin alƙaryu a baya a'atat an amri rabbiha, waɗanda suka kangare akan umarnin Ubangijinka, fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka sa suka ɗanɗana kuɗarsu, wa azabnaha azaban nukra, kuma muka yi musu azaba mai muni. To wannan shi ne irin abin da Allah ya wa ɗan baya, kuma suna da yawa. Shi wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Duk alƙaryar da kaji Allah ya halaka a baya, duk alƙaryar da kaji an gama da ita a baya, Allah ne ya halaka ta. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarn. Guda nawa ne kan alƙaryu waɗanda aka halaka gabanin waɗannan? Hal tuhissu minhum min ahad? Akwai wani daga cikin alƙaryu ko civilizations da Allah ya gama da su a baya wanda yanzu kake jin duniyar su? Ina ce duniyar ba mai magana sai mu kaɗai. Mu kaɗai ne muka rayu a duniya. Kalladina min qablikum kanu akthara minkum, waɗanda suka rayu a bayan ku sun fi ku yawa. Wa ashadda minkum quwwatan, kuma sun fi ku ƙarfi. Wa akthara amwalan wa aulada, kuma sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku yawan ƴaƴa, duk abin da ake gadara da shi sun fi ku. Amma yanzu Allah ya gama da su kuma ko ɗuriyar su baka ji. Shine wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Guda nawa ne alƙarya da Allah ya halaka su, sai dai kawai azabar Allah ta zo musu, ko suna bacci rana ko suna baccin dare, sai ta zo musu kwatsam ba su taɓa tsammani ba, lokacin hutu ana cikin bacci, ashe Allah ya gama shiryawa cewa mala'ika ya zo ya gama da su. Shine wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamah. Wannan tun kafin azabar tashin kiyama. Aw mu'adhibuha azaban shadida, ko mata azaba mai tsanani. Idan Allah ya ga dama sai ya ɗora bayinsa a kansu su zo su lallasa su. Wannan bayin sawa'un bil adama ko ya turo wani daga cikin rundunoni nasa, ko iska ko ruwa, ko ya ɗora musu yunwa, ko ya ɗora musu fari, ko ya ɗora musu cututtuka. Duk wani yana cikin abin da Allah zai iya, kuma ya yi a baya an gani. Ga yadda Allah Maɗaukakin sarki da annabi mutanen Annabi Musa, Fir'aun, da suka kafirce din suka ki, Allah ya riƙa nuna musu shine azaban shadidan, azaba kala kala. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, aka kama su da fari, a yi rashin abinci, wa naqsin min ath-thamarat, da.
Wahalar abinci, tsadar abinci da kuma wahalar samunsa. Sannan fa arsalna alaihim tufan, aka riƙa musu ambaliyar ruwa. Sun yi ta damuwa ba a yi ruwa ba, da aka zo yin ruwa sai aka yi ruwa mai yawan da ya fi ƙarfin buƙatar su, sai rusa musu gidaje. Wal jarad, aka aiko musu da fari. Wal qummal, aka aiko musu da kwarkwata. Fari sai su cinye, sai an bari kun gama yin noma daidai ya fudo, kafin a ce lokacin da zai fara yin nuna da za ku yanke, sai fari su cinye, ko su cinye ganyen, sai ya yankwane, sai zama duk ƴaƴan ba zai fita da amfani ba. Da an yi fari, shine asini. Daga baya sai aka zo aka yi ruwan, sai Allah ya bari sai da ruwan ya kai, sai ya jawo kuma abin da ya fita sai ɗan kaɗan. Idan ka shuka masara ƙwaya ɗaya, ba tana fitar da goyo, goyon kuma a jikinsa akwai ƴaƴa ɗaruruwa ba? To sai ka yi goyo, sai zama sai totuwa, sai ɗan kaɗan a jiki, shi ne naqsin min samara. Ai sai Allah ya bayar kafin take ya bayyana. Sannan daga baya sai Allah ya zo kuma ya tura musu, wato fa arsalna alaihim tufa, sai a yi ruwan mai yawa, sai ya cinye gonakin, sai ya cinye gidajen. Wal jarad, sai Allah ya bari sai ta yi kyau. Misali kai ne ka yi noma, ka sa taki, ya gama yin kyau, ka san fara kuma ta fi son cin wanda aka sa taki ya yi kyau din, sai Allah ya turo musu fari sai su cinye. Wal qummal, sai Allah ya turo muku a jikin ku kuma sai ya turo musu kwarkwata. Kwarkwata ba kwarkwata ɗaya, biyu, uku, irin wanda za a daka a cikin kai ko a sa a cikin tufafi ba, sai zama har cikin abincin ka za ka ci abinci sai ka kwarkwata. Tunda har kaga Allah ya faɗe shi a nan, ai ba ƙaramin kwarkwata ba ne. Ka san kuma ai ya ware a ce kai yanzu haɗaɗɗe ka zo ga kwarkwata duk tana bin ka. Wadda fadiya, sai Allah ya turo musu kwaɗi kuma. Wannan dukan su bayan Allah ne, kuma ba kowa ba ne, kai ka ɗauke su wulakantattu, amma sai Allah ya turo su from nowhere kawai, sai in an yi ruwa sai an yi ruwan kwaɗi. Kana kwanciya a kan gado sai ka ji kwaɗi su mana gabanci. Ka zo ne ka zo ruwa sai ga kwaɗo yana tsalle a ciki. Za ka ci abinci ga kwaɗi, shi ne wadda fadiya. Wadda Allah kuma sai ya jarabe su da ruwa, ai da jini. Ruwan da za su sha sai su ga duk ya ɓaci da jini. Duk wannan ba Allah yana musu ne, shi ne ma'anar wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, don Allah ya tsoratar da su ne su dawo ga Allah. Ma'anar Allah yana turo irin wannan shi ne falaula in ja'a ba'suna tadarru. Abin da Allah yake so kawai shi ne ku dawo ku risina, ku kaskantar da kai, sai ku ce Allah mun tuba, walakin qasat qulubuhum, amma su sai zuciyarsu sai ta kekashe. Shi yasa Allah da ya tara wadanda ya ce ayatin mufassala, ayoyi ne daki daki, wannan bayan wancan, wancan bayan wannan, haka aka rinka jera su. To irin waɗannan ayoyi shine Allah ya ce duk waɗanda ya turo musu sai suka ƙaryata, to illa nahnu muhlikuha aw mu'adhibuha adaban shadida, kana zalika fil kitabi masdura. Wannan a rubuce yake, in an yi to sai Allah ya yi. Shi da Allah ce to ku Allah ba zai muku ba, shi yasa ba ma ko kun nema ba za a ba. Wannan wa ma mana'ana an nursila bil ayat, wannan shi yake ƙara tabbatar maka da rahmar Ubangiji ga wannan al'umma. Wato duk abin da zai iya zama mana bala'i, Allah ya san shi, sai ya tare shi tun daga farko. Ba ƙaramin bala'i ba ne ku kalubalanci Allah kuma Allah ya amsa muku ya ce muku mu yi. Kai ka san ai baka isa kai faɗa da Allah. To shine Allah ya ce ko kun kalubalanci ba zai amsa ba. Sun yi ta nema, sai Allah ya ƙi ya tanka. Suna nema a yi musu aya, sai Allah ya ƙi. Shikenan sai a zauna lafiya. Za su yi ta izgili kan su ci cewa in manzo ne to me yasa ba zai yi wani abin kirki ba? An gane ko? Falaula ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu malaikatu muqtarin. Me yasa ba za mu ga ana jefo masa da kayan ado da kayan kawa irin na zinari bai ga mu rarraba wa matan mu? Shi bai baya ba da komai, kawai annabi suna kalubalanta, suna so amma da gaske yi a ba su su duk da su duk abin da kaji sun nema ba, abubuwan da suka shafi duniya. To shi yasa Allah yake cewa ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Inda ba don in na musu haka duk kafircewa za su yi ba, duk duniya ba kafircewa za a yi, da dukkan su sai mu ba su, sai zama gidajen su na azurfa ne da zinari. Amma Allah shi yasa saboda tausayinsa gare mu sai ce ba zai yi ba. Shi ne wa mana ana an nursila bil ayat illa an kazzaba biha al-awwalun. Sai Allah ce wa atina samudan naqata mubsira. Samudawa ma sun nema aya, sai muka ba su, kuma sai muka ba su ita a fili. Fa zalamu biha, sai suka yi butulci game da ita. Kamar da muka karanta tare da ku a baya, Samudawa su ne mutanen Annabi Salih alaihi salam, shi ne wanda ya zo bayan Annabi Hud alaihi salam, shi ne wanda ya zo ga mutanen Alhijir. Alhijir wani gari ne da wata ƙasa ce wanda yanzu babu ita, amma tana nan a tsakanin Tabuka da Madina na yanzu kenan. Shi yasa wurin yana nan a ƙasar Saudi Arabia, a ƙarƙashin jihar Madina, garin da suka zauna. Mutane masu son kallon abubuwa na tarihi suna zuwa su je su ga wurin da gidajensu irin wanda suka yi na duwatsu tun irin wa'ancan shekaru sun yi haka. To su sai suka kalubalanci Annabi Salihu, suka ce da shi wa inna dhunnuka lamina al-kadhibin, muna gani ƙarya kake ba, ni ne nake ƙarya? Shi ne sai suka ce da shi inda gaske kake yi, to ka zo mana da wata aya mai ban mamaki wanda kowa a nan zai ga abin mamaki. Shi kenan kawai sai zama daga cikin dutse, ba wai daga gidansa ya fito ba, yadda ki dutse kawai sai aka taguwa ta fito. Ba haihuwar da aka yi ba, ba kuma ba kowa ce ta zo daga wani gari ba, ita kaɗan ta kawai ta fito. Sai ce to ga ta nan. Ah, ka lalle abin mamaki. To za ku yi imani? Suka ce za mu duba. Suka ce to ai ba mu ga muna wani amfana da ita ba, kawai taguwa kar ta zama ba na gaske ba ne. In na gaske ne ya mu ga tana rayuwa kuma ana shan nono ana abubuwa ba. Sai ce shikenan, za ta ci gaba da riƙa baku nono, amma kar ku taɓa ta. To akwai ɗan iska a garin, akwai su matsiyata su tara, wani gang ne na waɗansu, wato ka la ilaha illallah, an daɗe ana matsiyata a duniya. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahat, akwai waɗansu mutum tara matsiyatan ƙarshe a cikin su, yufsiduna fil ardi, dama ɗan ta'adda ne, wala yuslihun, ba sa gyara sai dai a bata, kowa ya san su a garin. Qalu taqasamu billahi, sai da suka rantse suka ce ba za a zo garin na a zo a canza mana mu ba, akwai yadda muke so a tsarin rayuwa, har kawai mutum ba zai canza mana abubuwa ba, za mu kashe shi. Shi ne da nubayyitan nan huwa Allah, za mu kashe shi kuma za mu kashe taguwar. Da yana so ya canza mana gari kawai ana samu ana shan iska, yana so ya hana mutane shan iska, ba za mu yarda da wannan ba. Suka ce cikin dare za mu bi dare mu kashe shi. Shi ne da nubayyitan nan huwa Allah, thumma lanaqulanna li waliyhi ma shahidna mahlaka ahli. Sai mu zo mu gaya wa ɗan uwansa mu ce wallahi ba mu sani ba ya aka yi ne, sai mu zo ta'aziya mu ma. Ka san wani in farko ta kuma sai zo tare da shi, za a yi komai da komai, ana ta'aziya yana haka kuma tare da shi aka yi. Su ma haka suka ce za su. To sai suka zo da suka taru, sai suka ce to waye zai fara kashe ita taguwar? To idan ba aka ashqa, sai wanda ya fi su gaba ɗaya gang leader sai ce ni zan gama da taguwar, ko kuma ku taru a kan shi. Shi wanda ya fi su gaba ɗaya kenan. To sai tashi shi kuma wallahi sai je soke ta. Fa kazzabu, suka ce ƙarya kake yi, baka isa ba. Suka soke ta kuma suka ce ya Salihu, itina bi ma ta'iduna, ba kana ta mana barazana wai za a yi mutu ba za a to a mutu kawai, a mutu na an kashe ta.
Wannan shi ne da suke wa ayoyin Allah. Allah zai bari al'umma manzan Allah a yaka? Allah ba zai bari a kangare a yaka har Allah ya kama mu. Shi ne yasa Allah ya ce ba zai yi ba. Kawai sai ya soke ta. Suka ce ya Salihu, ina ce azaba ce, itina bima ta'iduna. Wannan alkawarin mun daɗe muna jin ana alkawari ba mu ga zahiri ba, a yi ta kawai. In kunta min as-sadiqin, in gaskiya kake yi. Kafin a zo wannan fa, in zo yana wa'azi sai su saurare, sai su ce ya Salihu, kar kun tafi na marjuwan qabla hada. Da dai muna ganin maka tsammani kamar za kana da future mai kyau. Da ka tashi mutumin kirki, ana ganin kamar za ka zama wani abu, amma ga shi ka zo ka koma wa'azi kuma. Za mu na maka tsammani za ka zama nagari, amma ga abin da za ka koma kenan. A tanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Yanzu abin da ka shine ka zo ka hana mu bauta wa abin da muka ga dama, abin da iyayenmu suke kai. To wannan shine misalin da Allah ya bayar akan yadda 'yan baya suka riƙa yi. Ku kuna so a yi haka da ku? Shi yasa Allah ya ce wa ma mana'ana, shi yasa ku ba za mu yi muku ba. To me yasa Allah ya zaɓi Samudawa? Ai ba su kaɗai halaka ba, kuma kafin ya halaka su ai sai da ya Adawa. Shi yasa shi ma Annabi Salihu sai da ya ce wadhkuru id kuntum, menene ya ce da su Allah ya kawo ku min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusura. Ai bayan Allah ya halaka Adawa da ya kawo. Don haka Adawa sun riga shi, me yasa Allah bai ba da labarin su ba? Sai ya ce ai mun ba wa Samudawa taguwa. Bai ce bai fara da Huda da Annabi Hudu ba, saboda Samudawa ne aka ba su taguwa. Su mutanen Annabi Hudu su ba abin da suka kalubalanta aka ba su, sun yi kafirce su ne. Shi yasa Allah sai bai faɗe su a nan ba, saboda ba su dace da wannan misalin ba. Duk da cewa Allah ya halaka su su ma, amma su ba a ba su irin abin da aka ba wa mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa mutanen Annabi Salihu su suka fi dacewa da misali da su. Na farko, saboda mutanen Annabi Salihu Larabawa ne irin. Na biyu, mutanen Annabi Salihu sun zauna a gari kusa da ku, haka kuna bi ta garin su kuna gani. Haka sun fi dacewa da misali da ku, kuma sun fi dacewa da cewa su suka tambayi aya aka ba su kuma ta zama musu sanadiyar halaka. Haka shi yasa Allah sai bai faɗi misali da waɗansu ba sai da su. An fahimta? Wa atayna samuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wannan darasin na ƙarshe yana da kyau mu tashi da shi a nan a matsayin babban darasi gare mu. Ashe Allah yana matuƙar ƙaunar mu, ashe Allah yana jin tausayin mu, ashe Allah yana jin kanmu. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yi alkawari ba zai halaka mu irin yadda ya riƙa halaka mutanen baya ba. Yanzu wa'azi a nan shine ta yaya mu kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ta yaya za mu nuna wa Allah mun gode? Inda ba don wannan rahamar ta Allah ba da ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zai mana azaba ba alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu a cikin wannan al'umma, ko ba zai mana azaba ba alhali muna istighfari. Ashe abubuwan da suka sa Allah ya kiya mana azaba abubuwa biyu ne: albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin mu wa anta fi, wanda ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati a cikin wannan zamanin namu, dalili na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna istighfari, muna tuba ga Allah. Wannan ya nuna jama'a mu tuba ga Allah. Me yasa za mu tuba ga Allah? Shine Allah ya ce akwai alƙarya da yawa ba ko da ba a je tashin kiyama ba ko ba a halaka su ba, amma fa au mu'adhibuha azaban shadida, muna iya mu bar su ba a halaka su ba, amma ana musu azaba. Mun kuma faɗi harsasan da Allah ke amfani da su wajen yin azaba. Yanzu waɗannan harsasai ba su fara taɓa mu ba. Yunwa, Ba ta taɓa mu? Tsoro baya taɓa mu? Rashin aminci da kashe-kashe baya taɓa mu? Waɗannan abubuwan da suke damu, asalin abin da zai zama mana maganin su wallahi shi ne mu tashi mu yi addu'a, addu'a ta gaske. Yanzu abin tsoro shi ne wannan magana ta ta'addanci da kullum muke ta tsoratarwa da cewa idan ka ji ana yi a wani wuri, ka riƙa tunawa da cewa ‘yan uwanka ne fa, baka fi su da komai ba, kai ma jarabawar tana iya zuwa gare ka. Ba su suka jawo ta same su ba, Allah ne ya kaddara. Inda su suka jawo, kai ma ka jawo, me yasa ka bata zo ba? Idan kuma akwai wani laifi ne da suka yi yasa aka musu, kai ma kana iya yin laifi. Don haka kai ka fara tanadi, idan naka ya zo ya zaka yi? Haka ta zo ta same su, suka gudu suka bar gidajensu, suka bar iyalansu, suka fantsama a cikin garuruwa da ƙauyuka da birane. Wani mai arziki ne ya dawo matalauci, wani mai gida ne ya kuma kwana a bakin titi, wani mai bayarwa ne ya kuma mabaraci, wani uba ne ya koma bai da ɗaya, wani ɗa ne wani wani amma ya koma maraya, wata mata aure ce amma ta koma bazawara marar miji. Me yasa wannan abu? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ga damar ya azabtar da mu da irin abin da yake so. Babu wani abu da yake faruwa a wannan duniya ba tare da yardar Allah da izininsa kafin ya faru ba. Kuma ba wani abu da yake faruwa da zai zama laifin Allah ne, laifin mu ne, saboda Allah baya zalunci. Idan ka ga musiba ta same mu, fa bima kasabat aydikum, abinda hannayenku suka tsirfata ne. Idan aka ce hannayenku, ko ku dukkan ku kuka yi laifin, ko kuma wasu daga cikin ku suka yi kuma ba ku hana su ba. Masu laifi waɗanda za su iya jawo fushin Allah daga cikin mu suke. Don haka tun da muka yi shiru suna yin laifin, to ya zama kamar a madadin mu suke yi, suna wakiltar mu ne. Don haka idan azaba ta zo za ta haɗa gaba ɗaya ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu menene magani akan halin da muke ciki? Muna da manya-manyan matsaloli, musamman yankunan da yake da rinjayen musulmi. Amma matsalar da tafi komi girma daga cikin matsalolinmu shi ne abin da ake jin tsoro a kan nan gaba ya fi yawa sama da abin da ma yanzu ake ciki. Yanzu halin wannan ƙasar, hasashe na ko jibi za ta fi gobe, to wannan zai sa ka riƙa jin akwai ɗan sanyi. Amma halin da yanzu mutane suke ciki a ƙasar nan shine ana tsammanin ta yiwu gobe za ta fi muni, saboda gara jiya akan yau, gara shekaran jiya akan jiya, gara shekaran jiya waccan akan shekaran jiya. To haka ake tsoron ta yiwu gara yau akan gobe, ta yiwu kuma gara gobe akan jibi. Idan abun ya kai can gaba, Allah ne kaɗai ya san. Idan a yanzu gwamnati tana ta hankoron neman hanyoyin da zai sa a zaɓe ta ta zarce, amma suke riƙon sakainar kashi wa al'amuran da suka shafi rayukanmu da jininmu da kuma ci gaba da rayuwarmu, existence kaɗai. Idan suka samu dama suka sake dawowa, wanda ba damuwarsu bace su zarce, shi kuma a lokacin me za su yi? Wannan ya kamata mutum ya zama yana da hankali. Kai ka ce an mu'adhibuha azaban shadidan ya riga ya tabbata a kanmu, kamar Allah ya riga ya fara saukar mana da azabar ta hanyar hannayen waɗansu daga cikin mu. Ba abin da zai iya kau da irin wannan halin da muke ciki wallahi sai tsantsar addu'a tsakaninmu da Allah. Mun sha faɗa cewa wajibi ne akan al'umma, idan Allah ya fara nuna musu irin wannan, ana nuna musu ɗan yatsa, to falaula idh ja'ahum ba'suna tadarru, su komo gaban Allah, su san Allah ne kaɗai zai iya, su yi kuka a gabansa, kukan kaskanci, su nuna damuwarsu, suna neman Allah ya yi, saboda sun tabbatar Allah zai iya. Saboda idan akwai ɗagutai da suka nuna fin ƙarfi da ana gani cewa ba za a iya karya su ba, Allah ya karya waɗanda suka fi su ƙarfi a baya. Shi ne abin da ayar da muka karanta a farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Gari gaba ɗaya ma mu za mu iya halakawa, Ballantana ɗaiɗaikun mutane da suka zama alaƙaƙai a cikin garin. Allah ya yi zaɓen ɗauki ɗaiɗai ya kashe ɗagutai a kowane zamani in ya ga dama, su ma da yanzu Allah zai iya da su. Wajibi ne akan al'umma mu tashi, ko don dalilin addinin ya ci gaba wanda yake da barazanar yaya addinin zai zama a nan gaba, ko don al'ummar musulmi da waɗanda suke da rauni, don Allah ya ce ana iya tashi a yi jihadi ko don saboda a kare haƙƙin masu rauni. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afin. Me yasa ba za ku tashi ku yaƙi saboda Allah da kuma saboda kare haƙƙin masu rauni ba? Saboda haka wajibi ne akan al'umma mu tashi mu yi addu'a. Allah ya ce wa anta fihim. Yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana sa Allah ya kawo mutane rangwame. Wa hum yastaghfirun, yawan istighfari yana sa a samu rangwame. Sannan a riƙa yin addu'o'i musamman a cikin wannan wata na Ramadan, addu'a na jama'a a cikin alƙanut, addu'a na jama'a idan an haɗu a wuri irin haka, wanda ta yiwu daga cikinmu akwai waɗanda Allah yake jin tausayin al'umma albarkacin irinsu. Idan aka yi addu'a irinsu suna ce amin, ta yiwu Allah ya amsa. Idan muna jin tsoro, waɗanda suka gabace mu sun ji tsoro irin haka, amma Allah ya ce da su ala inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana nan a kusa. Mu ma ba za mu cire ba, nasarar Allah tana nan a kusa, amma nemo ta ake yi, ana nemo ta ne kuma ta hanyar addu'a da kuma kai ka gyara kanka. Allah Ubangiji, muna roƙonka don ƙarfinka. Ya Allah, muna roƙonka don albarkar kyawawan sunayenka. Ya Allah, muna roƙonka don ɗaukaka da buwayar sifofinka. Ya Allah, muna roƙonka don darajar littafinka. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Allah, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka tsare mana addininmu. Ya Allah, dukkan wanda zai zama mana alaƙaƙai akan addininmu ko ƙasarmu ko amincinmu, Allah Ubangiji, ka nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake so ya ga wulaƙantar mu ko addinin mu ko al'ummar mu, Allah ka nuna mana wulaƙantarsa. Allah ka nuna mana ƙasƙanci a kansa. Allah, duk wanda yake son mu da alheri, Allah ka bashi damar ka mana alheri. Ya Allah, ka ji kanmu kamar yadda kai alkawarin za ka ji kanmu albarkacin mu al'ummar annabinka ne. Allah, kana ƙaunar mu saboda annabinka. Allah, ka nuna mana rahamarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك، نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء الحسن، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم نصرك يا رب العالمين. اللهم أعنا، اللهم عونك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فرجا، اللهم إنا نسألك من الهم فرجا ومن الضيق مخرجا. اللهم إنا نسألك رحمتك لأمتك. اللهم إنا أمة نبيك، اللهم إنا أمة نبيك، آمنا بك وآمنا بنبيك وآمنا بكتابك واتبعنا سنة نبيك وآمنا بكتابك واتبعنا كتابك واتبعنا سنة نبيك، فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في مدننا، اللهم آمن المسلمين، اللهم آمن المسلمين. اللهم هون علينا، اللهم هون علينا، اللهم هون علينا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم إنهم قد بغوا علينا وبغوا علينا، اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم عليك بكل من بغى علينا، اللهم عليك بكل من طغى علينا. اللهم أنت أعلم بهم، اللهم أنت أعلم بهم. اللهم من أرادنا أو ديننا أو أمتنا أو بلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره وانصرنا عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك نصرك، اللهم إنا نسألك نصرك لأنفسنا، اللهم إنا نسألك نصرك اللهم إنا نسألك نصرك لإخواننا، اللهم إنا نسألك نصرك لإخواننا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.